اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. محييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni gaba? Okay. Na'am. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yaddansa da ikonsa ya haɗa fuskokinmu a wannan majalisi mai albarka, a wannan masallaci mai albarka na Dutsen Tanshi Majalis, ba don komi ba sai don ci gaba da karatu a wannan littafi na al'aqida alwasitiyya na malamin malamanmu Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. A yau 28 ga watan Zulhijja, hijira na shekara 1447, wanda ya daidai da 14 ga watan Jun, miladiya 2026. Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala wanda ya ƙara haɗa fuskokinmu ba don komai ba sai don ci gaba da karatu a wannan littafi mai albarka. Wanda wancan shekara, alhamdulillah, mun yi karatu a cikinsa, kusan mun yi gilsa kusan 12. Mun yi zama ɗaiɗai har so 12 a cikin wannan littafi mai albarka. Sannan Allah subhanahu wataala ya ƙara haɗa mu don mu ci gaba da wato karatu a cikin shi wannan littafi. Muna gode masa akan wannan baiwa wato da ni'ima da ya yi mana. Kamar yadda wancan shekarar muka ta bayani, wannan littafi na babban malaminmu ne Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala, wanda malami ne a nahiya ta aqida, ya yi rubuce-rubuce masu yawa. Yana cikin malamai waɗanda suka yi aiki wa aqidan salaf ƙwarai da gaske. Abubuwa da yawa da Ibn Taymiyyah zaka je yake kawowa ko ake zagin shi akai ko ake cin mutuncinsa akai, da yawa waɗanda suke zagin shi ko cin mutuncinsa, wato jahilci ne sa suke haka. In ba haka ba, duk abin da Ibn Taymiyyah ya kawo ko ya faɗa, za ka samu wani malami kafin shi da shekara 500 ya faɗe shi. To amma saboda da jahilci sai ka ji an ce ai Ibn Taymiyyah ya ce kaza. Amma da mutum zai koma ɗan baya kaɗan, zai iya samun wato magabata waɗanda suka tafi akan waɗannan maganganu da Ibn Taymiyyah ya faɗa. Bal kawai dai shine laifinsa shine yayi shari ya kawo a cikin littafansa. Akwai lokacin da wani maras kunya ya tashi wato yake cewa Ibn Taymiyyah mujassimi ne kaza kaza a cikin wannan gari namu na Bauchi, kan cewa Ibn Taymiyyah shine ya ce Allah yana sama, yare ne na Taymiyawa, Ibn Taymiyyah shine yayi wa Allah jiki, mangano ire-iren wa'annan. Da muka tashi a lokacin za mu masa raddi, sai muka ce to ba za mu kawo maganan Ibn Taymiyyah ba a cikin duk dalilan da za mu kawo. Ba za mu kawo dalilan wani wanda ke da alaka da makarantar Ibn Taymiyyah ba. Misali ɗalibansa irin su Ibn al-Qayyim, irin su Ibn Kathir, irin su wato Zahabi, irin su Safadi da sauransu. Muka ce ba za mu kawo malami ko ɗaya wanda ke da alaka da Ibn Taymiyyah ba. Kai bara ma mu kawo wani malami da wato ya mutu wanda bai kai shekara 100, bai kai shekara 1000 da mutuwa, muka ce ba za mu kawo shi ba. Muka ce duk malaman da za mu kawo wanda suka faɗi wannan maganar na shekara 1000 ne, wanda suka wuce shekara 1000. Da haka abubuwa da dama da shi wannan shehin malami Abul Abbas yake kawowa, za ka samu sharhi ne na aqidan salaf. Da haka dai wannan Ibnu Taymiyyah yana cikin malaman da suka yi aiki wa aqida na salaf, suka fito da ita duniya, wato suka yi sharhinta. Wanda ita wannan aqida ta salaf ita ce aqida wanda ta kasance aslam wa ahkam, wato ita ce aqida wanda ta kasance mafi kuɓuta sannan mafi tsaruwa. Saboda da duk wani abu da zaka ɗauko ka jingina, wato ka haɗa salaf da 'yan yau, za ka samu bambancin kamar bambancin sama da ƙasa ne.
Misali, idan ka ɗauki nahiya ta ilimi, idan ka je ka duba irin karatun da su wa'annan salaf namu suka yi, sai ga yanzu kamar ba wani malami a ban ƙasa. In ka duba irin karatun da suka yi, malami ne za ka ji wato ya tashi a gari kaza da raƙuminsa ko da dokinsa, wani ma da ƙafa ne. In ya shiga gari kaza, sai ya bi duk malaman garin nan. Idan ya gama da wannan malaman garin, ya fita gari kaza, ya fita, haka rayuwar shi zai ƙare. Shi yasa wa'annan manya-manyan littafan da muke gani na wa'annan malaman mun da ka fuska rubuta su. Yanzu misali, idan ka ɗauki Fathul Bari na Ibnu Hajar, kusan juzu'i 17, zama kawai yake fa salatu wa annabi ya fara sardin karatu. Amma ka je ka ɗauki Fathul Bari ka ga karatun da ke ciki. Irin littafin Fathul Bari da yanzu a ce wa malami ko ɗaliban ilimi ga littafai an ba ku ku haɗa Fathul Bari irin shi, ba za a iya zuwa da irin shi ba. Yasa Imamu Shaukani ke cewa la hijrata ba'da al-fath. To fa Ibnu Hajar fa shi ba wai dan can can baya ba ne ba shi. Domin Ibnu Hajar ya mutu hijira na shekara 852. Kaga ai ba za a haɗa shi da wanda ya mutu misali hijira na shekara 200 da wani abu ba. Idan ka haura can sama ka samu irin su Tabari, Ibnu Jarir al-Tabari, wanda tafsirin sa malamai suke cewa da za a cire littafai daban-daban a nau'ukan ilmummuka, sai an cire littafai guda 20 a cikin tafsirin Tabari. Za a cire littafan nahawu, za a cire littafan balaga, za a cire littafan sarfu, littafan usulul fiqh, za a cire littafan fiqh, za a littafai kusan guda 20 a cikin tafsirin, kuma da kayan rubuta. Ka kenan yanzu idan aka zo aka haɗa ilimin sa da namu ba haɗi. Za ka ji wasu mahaukata suna cewa ai hum rijalun wa nahnu rijal, wai su maza ne, mu ma mazaje ne, wai ma'ana abin da za su faɗa mu ma za mu iya faɗa. Wallahi ƙarya ne. Tsarin ba ɗaya ba ne, ilimin ba ɗaya ba ne. Haka ne idan ka zo fahimta, za ka fahimta da namu da nasu ba ɗaya ba ne. Za a ga malami a wannan lokacin shi kaɗai zai ɗauki aya ɗaya ya ciro hukunce 1000 a ciki. Aya ɗaya Allah ya haska masa ya iya ciro hukunce 1000 a ciki. Ya ɗauki hadisi ɗaya Allah ya haska masa ya ciro hukunce hukunce masu yawa a ciki, wanda mu yanzu ba a samun irin haka. Ko da za a samun dai ba kaman can nasu ba. Haka nan abin da ya shafi son zuciya, son zuciyarsu yana da ƙaranci sama da namu. Yana da wannan lokacin kowane malami iya ijtihadi suke, iya ƙoƙarin sa yake, ƙoƙari yake ya dace da daidai. Amma yau son zuciya sun yawa kala kala. Akwai wanda zai zo ya fassara maka yara, za ka keɓance da shi ka ce akar maka Allah, tsakaninka da Allah haka ayan nan take? Wallahi shi kanshi zai ce ƙarya nake, son zuciya, son zuciya na kawai na abin nan. To amma su a wancan lokacin mene? Akwai ƙarancin son zuciya. Shi yasa ko da yaushe idan mun tashi sai mu ce alkitabu was sunna ala fahmi salafi salih, Qur'ani da sunna akan kuma fahimtan mazan jiya. Kana kawo wata fahimta sai mu ce to salaf sun tafi akan haka. Kana fassara wata aya ka fito da wata fahimta, sai mu tambaye ka, shin salaf sun tafi akan haka? Daga mun ji shashanci ne sai mu bar maka kayanka. To da za a koma kan fahimtar salaf da abubuwa da yawa da ake na bidiyoyi na hayaniya da an yi watsi da shi. Idan da za a koma fahimtar salaf, wala ba za a yi bid'a ba. Saboda da salaf sun fi kowa kyamar bid'a, sun fi kowa nisantan bid'a, sun fi kowa gudun bid'a. Idan mun ce salaf ɗin fa ba wasu mutane ke bantattu ba ne. Fara lissafo annabin Allah. Duk lokacin da zan cewa salaf, fara lissafo annabin Allah, sahabbansa, ɗaliban sahabbansa, su ne tabi'ai, ɗaliban ɗaliban sahabbansa, atba'ut tabi'in, har ka sako annan manyan a'imma, a'immatul arba da muke da su guda, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal. Ka sako sam kan wato manyan malamai, su ne salaf. Idan ka tara wannan, ba za ka samu ɗaya a cikinsu wanda ke da bid'a ko ta aiki ko ta aƙida ba. Ba za ka ɗauki ɗaya a cikinsu da za ka ci ai aƙidansa akwai matsala a cikinta ba. A cikin wa'annan salaf qurunul mufaddala ɗin nan, ka ɗauko wani a cikin ce ai shi mai mummuna aƙida ne, ya yaɗa mummuna aƙida, babu a ciki. Za ka ji aƙidan mene? Duk iri ɗaya ne. Da haka idan da za a koma fahimtar salaf, ba za a yi bid'a ba, bid'a babba ko ƙarama. Yanzu masu maulidi, me yasa idan sun tashi ko su ba da labarin maulidi sukan ce ai sarki Abu Sa'idin shi ya fara? Wanda shi wannan sarki Abu Sa'idin kuma ya zo a karni kusan wato na shida ne. Kwanaki akwai wani bidiyo da ya ringa yawon wani malam bidiyo na cewa ai shi wannan sarkin shi ya fara, ya yanka raƙuma guda kaza. Alhalin wannan sarkin fa a karni na shida ya mutu, wanda a lokacin annabin Allah ya jima a ƙasa, duk wasu mutanen kirki sun shige, sun shuɗe. Da haka idan da za a koma fahimtar salaf, yau ba za a yi bid'a ba. Amma babban abin da Wato mutane muke shan wahala, ake fito da fahimta kala-kala, wato shine rashin komawa fahimtar salaf. Yanzu ga wani shaidananci shi ma da ya fito, za ga an kawo matsala ta ilimi, yake da an ce ai akwai wato binciken kimiyya. In ka zo kana magana ma sai a ce ai yanzu kai wannan kimiyyan, kai ba za ma a ɗauki maganan ka ba, na wannan kimiyyan za a ɗauka. Kaga wannan shi ma wallahi yaƙi da addinin musulunci. Yau idan muka ce mas'aloli za mu koma mu ɗauko su a binciken kimiyya, to da yawa ayoyin Qur'ani sai mun karyata su, hadisan annabin Allah da yawa sai mun karyata su. To amma shi Qur'ani da hadisi binciken kimiyya bin su yake, ba su suke bin shi ba. Yawwa, binciken kimiyya su suke bin shi, ba shi yake bin su ba. Dan za a samu wasu masu binciken sararin samaniya, sai wani bincike su gano akan abin da ya shafi rana ko wata ko tauraro ya saba wanda ya zo a Qur'ani da hadisi, sai mu musu watsi da kayan su. Amma mutum zai zo ce ai su suna da kayan bincike, sun je sun gani, kana haka ma ka zama arne, ka zama kafiri. Da haka shi binciken ke hatta yanzu akwai nau'in tafsiri da yake masa at-tafsirul ilmi, wanda kusan tafsiri ne na zamani, duk da an dan samu burbudin shi a dan can baya, wanda malamai sun yadda irin wannan tafsirin wasu, amma da sharadi. Misali, a zuwa fassara ayoyin Qur'ani da wani abu da ya shahara na ilimi. Misali, ayoyin da suke bayani akan rana, a nemo wani bincike da aka yi akan rana ko sararin samaniya ko taurari, a fassara waɗannan ayoyin da shi. Akwai malaman da suka ce haramun ne, bai halatta irin wannan tafsirin ba. Amma akwai malaman da suka ce ya halatta, amma suka kawo sharadi. Suka ce na farko ya zamanto wannan bayanin fa bai saba a fahimtar salaf ba. Idan aka kawo bayani na sararin samaniya a binciken kimiyya ya saba fahimtar salaf, sai a watsar wa nan wannan kayan su. Yanzu za ga a matsalan hoto sai a ce ai ga abin da ita kimiyya ta tabbatar. Da kai yanzu ba ma magana, kai bai ma dace ka ce ko kala kai ba, sai da ai ga kimiyya abin da ta tabbatar. Wai har ɗaliban ilimi ne suke faɗan wannan abin. Kaga ba wanda zai tafi da wannan sai wanda ya san bai fahimci addinin musulunci ba. Shi binciken kimiyya bin Qur'ani da hadisi yake yi, ba wai Qur'ani da hadisi ne suke bin wato binciken kimiyya ba. Da haka dai komawa zuwa ga fahimtar salaf wato shine kuɓuta. Indai za mu koma gurin salaf, ba za mu yi bid'a ba, ba za mu yi ƙungiya da kungiyanci ba, ba za mu yi duk wani nau'in sabo ba. Allah ya datar da mu. Da haka wannan malami namu Ibn Taymiyya ya iya ƙoƙari ya dawo da mutane wato kan fahimtar salaf. Musamman lokacinsa ya tarar da bidiyoyi kala-kala, ya tarar da manya-manyan shehunan bid'a wanda wasu ana bauta musu, wasu suna kira da a bauta musu. Ya tarar da baƙaƙen rikakkun ƴan shi'a, ya tarar da baƙaƙen falasifa. Sai za Ibn Taymiyya kusan ba wani ɓangaren da bai yi rubutu ba. Da aka taba abin da ya shafi Bible, wato Kiristoci suka taba musulunci, da Ibn Taymiyya ya riki da ya koma kamar wani tsohon tsohon pastor. Shine littafin Al-Jawabu Sahih liman baddala din al-Masih. In ka ji Ibn Taymiyya a littafin, kai ka ce wani tsohon pastor ne. Haka nan falasifa su ma da ya rikide ya koma cikin su, da yaran su ya amfani wato yi maganin su. Haka nan yan shi'a, ballantana kuma sufaye, su kan kusan su ne masu kasa a kai shi prison, a je a yi ƙarya a ce ai ya zagi wani, ai ya kafurta wani, ai ya soki gwamnati, ai da haka haka, wato har suka kai shi wato prison na ƙarshe wanda bai ma fita a ciki ba, kamar yadda muka bayani wancan shekara. Idan ba a manta ba, kamar yadda na faɗa, mun yi darasi ɗaɗɗaya har darasi 12. Kenan yau muna cikin darasi na 13, wanda wancan darasin ina ga mun tsaya a ranar ashirin da wato 22, 24 ga watan 8 miladiya 2025, wanda ya daidai ɗaya ga watan, wato 3 ga watan 1, hijira na shekara 1446. Na wannan kenan. Idan ba a manta ba, ko kuma kafin mu shiga, waye zai gaya mana a daidai ina muka tsaya? Na'am, a daidai ina muka tsaya? Waye zai ayatu maza? Ayatul kursi? La la, mun shige nan. Na'am, waye zai gaya mana a daidai ina muka tsaya? Na'am.
قال تعالى: قد سمع الله قول
Tujadiluka fi zawjiha. Masha Allah, ahsant. Ga kyautar littafi, Sharh Usul Salasa. Na'am, wannan a nan wato muka tsaya, a nan za mu tashi ce daidai. Ina ga a darasi na baya da muka ɗauka mun yi bayani akan wato ayoyi da suke tabbatar da wa Allah subhanahu wataala wato da sifa ta ido.
Kamar yadda muka faɗa, muka ce Allah subhanahu wataala kowace sifa tashi da muka gani za mu tabbatar da ita yadda take, babu kautar da ma'anan, bila tahrifin wala ta'tilin wala tamthilin, ala haddi qawlihi ta'ala: laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kowace aya ta Allah subhanahu wataala da ta tabbata, kowace sifa, to mukan tabbatar da ita yadda take, Ahlus sunna wal jama'a. Ba mu bi ɓangaren jahamiya ba, ba mu bi ɓangaren mu'tazila ba, ba mu bi ɓangaren asha'ira ba, wanda yawa asha'ira da yawa wato muna tare da su, har wasu a cikin Ahlus sunna wal jama'a sun ma ɗebi ra'ayin asha'irin ba su ma sani ba. To Ahlus sunna wal jama'a yin da sifa ta tabbata wa Allah subhanahu wata'ala haka muke tabbatar da ita, ba karkatar da ma'ana. Idan Allah ya ce yana da ido, kai tsaye mukan ce Allah yana da ido, amma a idon shi yake ba mu sani ba. Allah yana da hannu, Allah yana da hannu, ya hannunsa yake ba mu sani ba. Allah yana ji, mun yadda Allah yana ji, ya jin sa yake ba mu sani ba. Wannan shine tafarkin Ahlus sunna wal jama'a. Amma daga lokacin da kaji malami ya zo yana musu dungu na sifofin Ubangiji, misali Allah yana gani, ai gani wato gani sam'un bila sam, wai Allah yana ji ba tare da ji ba, basarun bila basarin, wa Allah yana gani ba tare da gani ba. To wannan ya fada layin yan bid'a, ya fada layin mu'awwila. Mu Ahlus sunna wal jama'a yin da sifan Allah ta tabbata haka muke tabbatar da ita. Da haka Malam Ibnu Taymiyya har yanzu bai ce mana ko kala ba, ruwan ayoyi kawai yake. In ba manta ba, duk darasin da muka ɗauka wancan shekarar Ibnu Taymiyya bai ce komai akai ba, kawai ayoyi yake abin nan. To Ibnu Taymiyya ci gaba da kawo mana ayoyi, bayan ya sauka akan ayoyi kuma sai ya ci gaba da kawo mene? Hadisai. Bayan ya ci gaba da kawo hadisai, daga baya kuma sai ya fara ta'alikat nashi. Wannan wanda shi zai nuna maka Ahlus sunna wal jama'a dalili da hujja wato shine hanyar su. Duk abin da ka kawo a addini ba dalili ba hujja a ciki, hayaniya ne, wato ɓata lokaci ne. Da haka za mu tashi faɗa Allah subhanahu wataala da malam ya kawo qawluhu wa qawluhu: qad sami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Wa qawluhu ta'ala: laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Wa qawluhu: am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Wa qawluhu: innani ma'akuma asma'u wa ara. Wa qawluhu: alam ya'lam bi anna Allaha yara. Wa qawluhu: alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi as-sajidin innahu huwa as-sami'ul alim. Kusan wato waɗannan ayoyin za mu tashi ayin da take tabbatar wa Allah subhanahu wata'ala wato da ji. Sifan kamar nan malam zai fara kawo mana ayoyi da suke tabbatar wa Allah sifan ji. Kenan Allah subhanahu wata'ala yana ji. Wani irin ji? Ji wanda ya dace wato da zatinsa. Idan ka ce irin ji na, to mutum ya saki hanya, ya shiga layin mumathila masu kamanta Allah da bayinsa. Idan kuma ka kore ka ce a'a, ai dan adam ne mai ji, ba ji ake nufi ba, to nan kuma ka shiga layin mu'awwila, ka shiga layin mu'attila, ka saki hanya. Da haka wannan sifa ce ta Allah subhanahu wata'ala, yana jiji wanda ya dace da zati da shi. Ibn Uthaymin, kafin mu shiga fassarar ayan, yake cewa wato ji da ake jingina shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya kasu kashi biyu. Yace na farko akwai sam'un ya ta'allaqu bil masmu'at, wato ji wanda ke rataye da abubuwan da ake ji. In mu ayan adam ne sai mu ci abubuwan da ake ji da mene? Da kunne. Amma shi Allah subhanahu wata'ala ba wani dalili da ya nuna yana da kunne, amma dai ya ce yana ji. To sai mu yadda Allah yana ji, da me yake ji wallahu alam, ya jin sa yake ba mu sani ba. Amma ido lalle ya tabbata Allah yana da ido, kamar yadda darasin baya wato ya gabata. Allah subhanahu wataala ya tabbatar yana da ido, sai mu ce Allah yana da ido wanda ya dace da zatin sa. Da haka Ibn Usaymin yake cewa wato ji da ake jinginawa Allah ya kaso kashi biyu. Na farko samu ne ta'allaqu bil masmu'at, wato ji wanda ke da alaka da abubuwan da ake ji. Sai nau'i na biyu ya ce wa sam'un bi ma'ana al-istijaba, wai sai kuma wato ji wanda ke nufin wato amsawa. Ai akan ce sami Allahu du'a'ahu, misali sami Allahu du'a'ahu, kaga istajaba Allahu du'a'ahu, wato Allah ya ji addu'ansa, ma'ana Allah ya ansa masa wato addu'ansa. Sai nau'i na farko Ibn Usaymin ya ce ya ƙara kasuwa kashi uku.
Wato ji wanda ke da ma'anan jin sauti, ya ce shi ma kuma ya kasa kashi uku. Yace na farko akwai ma yuqsadu bihi at-ta'yid, wato akwai jin da Allah subhanahu wataala yake nufi da shi wato ƙarfafawa. Ji yana nufin mun ji kuma za mu ƙarfafa, wato sammu yuqsadu bihi at-ta'yid. Mana ya kawo mana misali dai za mu misali a gaba. Nau'i na biyu, ma yuqsadu bihi at-tahdid, sam'un yuqsadu bihi at-tahdid, wato ji wanda amma ana nufin da wannan jin wato kaman tsoratarwa, wato muna jin ku za mu yi maganin ku, kaman tsoratarwa kenan. Sai kuma nau'i na uku, ma yuqsadu bihi bayanu ihabatillahi subhanahu wataala, wato ji wanda ke nufin cewa Allah yana kewaye da mu, yana jin mu, yana ganin duk motsin mu. To Ibn Usaymin ya kawo wato duka misalai. A na farko wanda ake nufi da karfafawa shine fada Allah subhanahu wataala, qala la takhafa innani, ku je gaban Fir'auna ku gaya masa gaskiya, ba wani nuku-nuku, ba wani dungu. La takhafa, Allah ce innani asma'u, innani ma'akuma asma'u wa ara. Sai Allah ce innani, lallai ni, ma'akuma, ina tare da ku, asma'u, ina ji, zan taimake ku. Kaga san yuqsadu bi at-ta'yi, wato ina tare da ku zan taimake ku, ina jin duk abin da ke faruwa, wa ara, kuma ina gani. Sai misalin na biyu da wato mala ya kawo mana, afwan, na farko muka ce samu yuqsad bi tahdid, aw na biyu shine tahdid, wato wanda ake nufin kaman tsoratarwa, shine fada Allah subhanahu wataala, am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum. Allah ce yanzu shin su suna zaton cewa anna la nasma'u sirrahum, ba ma jin tattaunawansu ne? Wato muna jin tattaunawansu kuma za mu yi maganin su. Anna la nasma'u sirrahum, shin ba ma jin sirrinsu, wa najwahum, da tattaunawansu? Kaga nan wato ji ne wanda ya kasance ana nufin wato kaman tsoratarwa. Sai kuma abin da ya shafi wato kewayewan Allah subhanahu, ji wanda ke ma'anan kewayewan Allah subhanahu wataala da wato bayinsa, shine wannan ayan da take gaban mu, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka, qad sami Allahu qawlan tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Wato da hakika Allah ya riski sautin matan da take ja'in ja da kai akan lamarin mijinta. Kaga wannan ji ne wanda ke da ma'anan kiyayewan Allah subhanahu wataala da bayinsa. Na'am, ayan ta farko da malai kawo mana da ke tabbatar Allah subhanahu wataala da sifa wato ta ji shine faɗin qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Allah ce da haƙiƙa qad sami Allahu, qad shine wato litahqiq, wato haƙiƙa tabbas, sami Allahu, Allah ya ji, qawlan lati tujadiluka fi zawjiha, wato zancen matan da take ja'in ja da kai akan lamarin mijinta, wa tashtaki ila Allah, wato take tana kai karanta gurin Allah, tana kai kokenta gurin Allah. Allah ce wallahu, Allah dai yasma'u, yana jin tahawura kuma wato muhawaran ku da kai da ita. To wannan wata mata ne, sannan akan me take kawo karan mijinta? Allah subhanahu wataala wato kamar yadda muka gani a cikin wannan ayan da farko, wato ta tabbatar wa Allah subhanahu wataala da sifa mene? Sifa ta ji. Wannan matan ba kowa bace, ita ce Khawlatu bintu Tha'laba. Khawlatu bintu Tha'laba. Wato wannan matan tana gurin mijinta, suna tare da mijinta nan. Sun jima tare, sun haifi 'ya'ya masu yawa, ta tsufa a gurinsa. Sai ranar saɓani ya shiga tsakaninsu. Sai yake ce mata, idan na kusance ki, sai ya mata zihari. Zihari kuma shine wato mutum ya kamanta matan shi da mahaifiyansa. Misali ce idan na kusance ki kamar na kusanci mahaifiyata ce, ko wata muharramansa, idan na kusance ki kamar na kusanci ƴata ce. Mutum ya kawo matansa. To a lokacin su na jahiliya, idan mutum ya kawo matansa mummunan saki ne, ya fi saki uku nauyi wannan sakin a jahiliya. To ita tana ga ta tsufa, gashi sun tara yaya, yanzu ina za ta shiga? To lokacin da ya mata irin wannan abun sai hankalin ta ya tashi. To shine ta zo gurin annabin Allah ta faɗa, annabi ya faɗa. Shi kuma annabi yana jira wato wahayi ya zo. Dan annabi baya wato gaba gaɗi, shi ma yana zaune yana jiran sai wahayi ya zo masa. Yawwa, wata magana da na saurara mai muni a satin nan, wani ɗan bid'a yake cewa wai ai annabi ya fi mala'ika Jibril ma ilimi. Ce ya fi mala'ika Jibril ilimi. Kaga wannan maganan ta ƙaryata Qur'ani ne kai tsaye.
Wallahi kai tsaye ƙaryata Qur'ani. Allah subhanahu wataala yana cewa allamahu shadidul quwa. Me ma'ana wannan allamahu shadidul quwa? Allah ce wanda ya koyar da shi shine mai tsananin ƙarfi, shine mala'ika Jibrilu. Kuma kaskanci ne da an ce mala'ika ya karanta da annabi Allah Qur'ani? Ba kaskanci ba ne. Allah ce allamahu shadidul quwa. Sannan Allah ce la tuharrik bihi lisanak lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Annabi Allah ya kasance idan ana masa wahayin Qur'ani yana sauri, mala'ika yana karanta yana sauri dan wato ya riƙe. Sai Allah ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, kada ka sanya, kar kai gaggawa da shi wannan Qur'anin da harcenka dan kai gaggawa rikewa. Allah ce inna alaina jam'ahu wa qur'ana, lalle mu za mu hada maka shi akan kirjinka da ma bayaninsa. Wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma. To su yan bid'a sabiya da tsiya shine su wai san annabi shine ka faɗo wani ƙarya akan shi, kai wani babban ƙarya akan shi, to shine kai masoyin annabi. Yanzu wannan bayan da muka ce ƙarya ne, wai shi kin annabi ne. Kaga wannan shine ƙarshen zalunci. Ka kaji ƙarya, magana ta jahilci wanda ta saba wa Qur'ani da hadisi. Mu kuma mun Musa ka ce ai mun ci mutuncin annabi. Kaga wani hisabin sai an je a gaban Allah. Ga kuma hadisin da Aisha da ke cikin Bukhari da Muslim, tace awwalu ma budi'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ar-ru'ya as-salihah wa fi riwayatin as-sadiqa. Tace abin da annabi aka fara masa wahayi da shi shine mafarki, mafarkin gaskiya. Tace fa kana la yara ru'ya illa ja'at mithlu falaq as-subh. Annabin Allah ya kasance baya ganin mafarki face mafarkin ya zo yin da gari yake wayewa. In dai mafarki to ya tabbata. To abin da aka fara masa wahayi da shi kenan. Tace wa kana yakhlu bi ghari Hira fa yatahannathu fihi wa huwa at-ta'abbudu layali dhawati al-adad. Take cewa ya kasance kan keɓance kansa a kogon Hira, sai yayi ibada a cikin wannan kogon Hira. To wata irin ibada kenan? Wata irin ibada kenan? Tafakkur. Eh, wasu malamai ce ma'anar ibadan da ake tunda lokacin ai ba aiko shi ba, bai da Qur'ani. Wato shine tuntuntuni akan halittun Ubangiji. Shi ma wannan nau'i ne na ibada. Tace hatta ja'a al haqq wa huwa fi ghari Hira fa atahu al malak qala fa akhadhani fa ghattani hatta dhahaba minni, hatta balagha minni al juhd, thumma arsalani fa qala qra, qultu ma ana biqari. Malaika zo kama annabin Allah ya dunkule shi, annabi sai da ya zufa, sai ya ce masa ikra, yi karatu. Qultu ma ana biqari, ce ni ba mai karatu ba ne. Ya dunkule shi har sau uku. Ƙarshe na uku ya ce masa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram. Annabi ya maimaita, zuciyan shi tana bugawa, yana tsorace. Ya tafi gidansa yake cewa zammiluni zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Fa zammaluhu hatta zahaba anhu ar-raw. Suka lulluɓe shi har sai da wannan tsoron ya fita a gare shi. Ya ba da labari wa matan shi Khadija, yana ce ina tsoron kar wani bala'i zai same ni. Yau lokacin bai san karatun ba. Sai na rake ta kwantar masa da hankali, ta ce kalla, wa fi riwayatin abshir, wallahi ma yukhzika Allahu abada. Ta ce a'a, ina maka albishir, har abada Allah ba zai tabantar da kai ba. Kana sadar da zumunta, kana taimakon wanda bayi da shi, kana bin wanda wato aka ci hakkinsa, kana bi masa hakkinsa. Da haka Allah ba zai tozarta ka ba. Muhallin shahid a nan gurin, mala'ika zai koya masa karatu. Da haka amma shi wannan jahilin dan bid'a wai zai ce ai annabi mala'ika Jibril ma ɗalibin sa ne. Wai kuma ba mu yadda da hakan ba, mu makiya annabi. Da haka shi annabin Allah bai wani abu da raɗin kansa. Yasa Allah ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin. Allah ce da zai mana taqawuli. Me taqawul? Ya ce Allah ya ce, alhalin Allah bai ce ba. Kawai annabi yana zo ne ce qala Allah ta'ala. Allah ce wallahi da ya haka da mun kama shi da dama, da mun azabtar da shi. Sannan wa ma minkum min ahadin anhu hajizi, ba wani ɗaya daga cikin ku da ya sai kawo masa kariya. Ashe shi ma jira yake a gaya masa. Da haka lokacin da wannan mata Khawlatu bintu Sa'alaba ta zo ta samu annabin Allah, ta faɗa, annabi ya faɗa, tana bayani, annabi yana cewa ki haƙuri, ni ma jiran wahayi nake yi. Tana faɗa, ya Rasulullah, ga kaza mun tara yaya, na tsufa, in ya saki yanzu ban san ina zan sa kaina ba. Ta faɗa, ya faɗa, sai ga waɗannan ayoyin sun sauka: qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Da haƙiƙa Allah ya ji zancen wacce wato take ja'in ja da kai game da lamarin mijinta.
Ke yasa aka kira surar mene? Suratul Mujadala, wato kuma suran ja'in ja. Allah ce wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah ya ji wato ja'in ja ɗinku. Sai aka saukar da wato hukuncin shi wannan zihari. Idan mutum yayi wannan har a yau, me ya hukuncinsa? Mutum ya kamanta iyalinsa da mahaifiyansa ko da wata muharramansa, me hukuncin? Sai Allah ya ambata mana ko wallazina yuzahiruna minkum min nisa'ihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa. Allah ya ce wanda ya irin wannan gabanin ya koma ga iyalinsa nan, to zai yanta wato baiwa. Abu na farko kenan. Idan ba zai iya wannan ba sai mene? Faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa. Idan mutum bai da daman yanta baiwa, to sai ya azumin wata 2 a jere. Kaga wannan kafara ce mughallaza, suna ce kafara ce mai girman gaske, tana cikin kafarori masu girman gaske a shari'a. Idan haka ba zai faru, mene? Mutum ya ciyar da miskinai wato guda 60. To ta sanadiyar wannan sai Allah ya saukar da wannan hukuncin. Muhallin shahid shine kad sami Allah, Allah ya ji. Allah ya kara wa Nana Aisha yarda. Nana Aisha take cewa wato tabaraka aw qalat alhamdulillahi alladhi wasi'a sam'uhu al-aswat. Nana Aisha take cewa sarki ya tabbata, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala wanda wato jinsa ya riski dukkan saututtuka. Inni lafi nahiyatil baiti, tace ni fa ina nahiyan wannan gidan, kamar a bakin ƙofar ɗakin da aka yi wannan ja'in ja da wannan matan. Inni lafi nahiyatil baiti wa inni la yakhfa alayya ba'd hadithiha. Tace amma wani sashin zancen tan yana ɓoya mun, ni bani jin me ake faɗa. A bakin ƙofar ɗaki na aka yi wannan tattaunawa, amma sai gashi Allah daga saman bakwai, kana jin kai ka san ba irin nawan ba ne, ba irin jin wancan da wannan ba ne. Sai za duk wanda kaje yana korewa Allah sifa, asali bai ma san waye Allah ba ne. Da aka ce Allah yana ji, sai aka ce maka irin jin ka yake? Ba irin jin ka yake yi ba. Da aka ce maka Allah yana, Allah fa shi abin da ke cikin tsakiyar zuciyanka yana gani. Kaga ba irin gani irin nan ba kenan, wanda abin da ke bayan garin nan ma ba mu gani. Da haka Nana Aisha take cewa wato tsarki ya tabbata ga Allah da jinsa ya riski dukkan jiye-jiye. Ina nahiyan gidan nan, a bakin ƙofar ɗaki na ake, amma bani jin abin da wani sashin abin da ake faɗa. Da haka dai wannan aya tana tabbatarwa Allah subhanahu wataala wato da sifa wato ta ji. Sannan kuma a cikin wannan ayan za mu fahimci irin wato tawazu na manzon Allah da kankan da kai. Kaga wata mata ce fa gama garin matan cikin garin Madina, ta zo ya faɗa, shi ma ya faɗa. Amma yabo akwai wanda su tsaban girman kai, wasu ba a ma magana a tanka musu. Su wai sun faɗi magana, sun wuce a tanka musu. Eh, amma akwai ranar da za a tanka maka, daga nan kuma ka sha duka ma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin hukuban da za a yi wa masu girman kai, masu jiji da kai, kina na tashin kiyama za su tashi a sifa irin ta tururuwa. Ka gama girman kanka da jiji da kanka a nan duniya, to na tashin kiyama Allah sai mai da kai kamar tururuwa, ana tattake ka. Sannan Allah subhanahu wataala yake cewa girman kai da isabar gona ne, duk wanda ya ja in ja da ni akan shi sai na azabtar da shi. Allah shine jabbaru. Duk wanda ya ce ai shi wai magana ɗaya yake faɗa, ba a ja in ja da shi, to ya shiga rigin Ubangiji. Amma ga mata ne daga cikin matan Madina ta faɗa, annabi ya faɗa, har ma Allah ya kira sunan suratul Mujadala, suran ja'in ja. Da annabi ba ake wannan ja'in jan da wata mata. Kaga wannan shi zai nuna maka kankan da kai irin na annabin Allah. Da haka wato wannan sifa ce abun koyi. Annabin Allah gabaki ɗaya rayuwar shi idan ka duba shi yana nuna shi ba kowa ba ne. Duk wani abu da zai nuna shi wani ne, annabi sai nuna ba kowa ba ne. In aka shiga tafi gurin yaƙi, aka shiga ciki, aka zo aka yanka dabba, in an shiga cikin wato sabon suna gyara wannan dabba, kafin su gyara shi kuma sai ya shiga jeji ya nemo ƙerarra wanda da a gasa wannan dabba. Amma mu ina, wasu daga cikin malamai ko sallama ba su amsawa, zunzurutun ilimi. Eh mana, don ba zunzurutun ilimi, zunzurutun me kenan? A ce amma sallama kana malami ka ki amsawa, wallahi wannan hanyar shedan ne, ba hanyar annabi ba ne. Wannan ga malami da girman kai, wala duk malami da gan shi da girman kai ɗayan biyu ne: in ma bai fahimci ilimin da ya ɗauka ba, in mana kuma ilimin dama ba yin shi dan Allah ba ne. Amma ilimi na gari kankan da kai yake sawa. Ko manzo Allah shi ya ce duk wanda ya kankan da kai dan Allah, to Allah sai ya ɗaga shi. Amma duk lokacin da ka nuna kai wani ne, to shikenan sai Allah bar ka ɗaga kanka. Allah ya rufa mana asiri. Da haka wannan yana tana tabbatar Allah subhanahu wataala wato sifa Wato ta ji. Sai aya ta gaba Allah ce am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. An tsallake aya? Oh, subhanallah, na'am. Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Wannan aya ita ma wato tana cikin ayoyi da suke tabbatar Allah subhanahu wata'ala da sifa wato ta ji. Amma wannan ji da ma'anan mene, wa zai gaya mana? Ji da ma'anan mene? Na'am. Ijaba la. Na'am. Mene? At-tahdid. Jai sai ma ka tuna mu wani sati kana da littafi insha Allah. Ji da ma'anan at-tahdid, wato muna ji za mu yi maganin ku akan abin da kuka faɗa ɗin nan. Ina fata an gane. Allah ce laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ce da haƙiƙa Allah ya ji zancen waɗanda suke cewa inna Allaha faqirun, Allah talaka ne, Allah faƙiri ne, wa nahnu aghniya, wato mu ne masu kuɗi. Suwa suka faɗi wannan magana? Yahudawa, asalin manyan arnan duniya kenan, wanda ba yi halitta mafi sharrin irin wa'annan mutanen ba. Yahudu kenan. Ba wanda ba su zaga ba, sun zagi Allah, suka zo annabawan Allah su ma suka zazzage su. Duk wani mutumin kirki Yahudu da suka zaga. To daga cikin wato munanan maganganun su game da mai su ce inna Allah faqirun. Ai suka faɗi wannan magana shine lokacin da Allah subhanahu wataala yake cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasana yudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Allah ce waye zai ba wa Allah rance, rance wanda ya kasance mai kyau, Allah sai ya ninninka masa wannan rancen. Suka ce to fa Allah ya talauce yana neman bashi kenan. Alhalin kuma Allah subhanahu wataala ba yana nufi a ɗauki wato rance a bashi ba ne. Me wani rance ake nufi? Shine taimakon addini. An tashi za a tafi jihadi, ka taimaka wa annan mujahidun nan. An tashi za a yi wani aiki na addini, shine rancen da ake nufi. Amma ba wai ka ɗauki abin nan ka ba wa Allah ba. To shine Allah ya ce mun ji wannan maganan da suka faɗa. Laqad sami'a Allahu qawlan ladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Da haka suna da irin maganganu irin wannan masu muni akan Allah. Wa qalat yahud yadullahi maghlula. Wani gurin suka ce hannun Allah a lankwashe yake, wa Allah bai kyauta, marowaci. To yana daga cikin wannan hakanan annabawan Allah sun yi ta gaya musu munanan maganganu, kamar irin Annabi Musa, ba irin zagin shi da ba su yi ba. Allah ce ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina adaw Musa fabarra'ahu Allah mimma qalu. Haka na annabi Muhammadu ba irin walakanta shi da ba su yi ba. Kai bal ma sun yi atim din kashe annabi. Banu Nadir. Manzo Allah ya samu kabilun Yahudawa guda uku a Madina. Akwai Banu Quraiza, Banu Nadir, Banu Qainuqa. To dukkan sunnan ba wanda bai cutar da annabi ba kafin annabi ya kore su a garin Madina gabaki ɗaya. To Banu Nadir yadda ta kama sun yi atim din jefo annabi dutse a kai. Sun kira annabi ana tattaunawa da shi da su, sai suka nemo wani dutsen irin dutsen markaɗen nan za su jefo annabi a kansa. A lokacin sai mala'ika ya gaya wa annabi ya tashi a wannan gurin. To mutane ne mafiya sharri har a yau, sharrin su shi yake bibiyan duniya. Har a yau babu masharranta irin su. Ga su ba su da yawa, amma dama Allah ya gama ne ya alamuna zahiran min alhayatid dunya. Inda zahirin duniya ne Allah ya ce sun sani. Yanzu ka duba Isra'ila dukanta dukanta nawa take, amma wallahi ta tabuwayi duniya. Duk wani sharrika da ka gani a duniya nan da hannunsu a ciki. Allah ya kare mu daga sharrin su. Da haka nan ayan tana tabbatarwa Allah subhanahu wataala da sifa wato ta ji. Allah ce am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Allah ce shin suna zaton annamuna la nasma'u sirrahum, wato su wannan kafiran ba ma jin sirrinsu da suke sirrintawa na cutar da annabin Allah, na cutar da musulunci. Allah ya ce bala, ai bal, wato muna ji, wato duk irin sirrin da suke wato kullawa na cutar da annabin Allah, Allah ya ce muna ji. Wa rusuluna ladaihim, bayan jin da muke kuma a gurin su akwai yan aikan mu mala'iku kenan, yaktubuna, suna rubutu. Bayan mu muna jin su, sannan akwai kuma mala'iku suna nan suna rubuta duk irin makirci da sharri wato da suke aikatawa. To kun ga nan ita ba wannan tana tabbatar da mene? Tana tabbatar da ji. Ita ma bi ma'anar tahdid, wato muna ji kuma za mu yi maganin su. Jai aya ta gaba Allah subhanahu wa ta'ala innani ma'akuma asma'u wa ara. Allah ya ce wa Annabi Musa da Annabi Harun, lalle ni ina tare da ku, ina ji wato ina kuma gani. Kaga wannan ayan tana tabbatar wa Allah subhanahu wataala da sifofi guda biyu.
Sifa ta farko mene? As-sam'u, innani ma'akuma asma'u wa ara, kuma ina gani. Kaga kenan gani shi ma sifa ne na Allah subhanahu wataala. Allah yana gani, gani wanda ya dace wato da zatinsa. Wanda Ibn al-Uthaymin yake cewa gani da ake jingina shi, ake raba shi wa Allah subhanahu wataala, ya kasa kashi biyu. Na farko wato ar-ru'ya bi ma'ana al-ilm, wato gani amma yana nufin mene? Yana nufin gani. Allah yakan ce ya gani, wato yana nufin mene? Ilimi, yana da ilimi akan wannan abin da mutum yake aikatawa. Sai kuma gani na biyu shine ru'yatul mubsarat, wato ganin abubuwan da ake ganin su da idanu. Haka duk lokacin da kaji Allah ce yana gani, to ɗayan biyun nan ne wanda za mu gani a cikin misalai da malai kawo. Na farko ce innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Allah ce lallai su suna ganin tashin kiyama mai nisa ne, wato abu ne mai nisa wanda ba zai zo ba. Allah ce wa narahu qariba, alhalin mu kuma wato muna ga zuwan tashin kiyaman nan abu ne wanda ya kasance makusanci. To wannan wani irin ruya da wani irin ma'ana ne? Na'am, innahum yarawna al-ilmiya, yawa gani ne kaga mene na ilimi. Innahum yarawnahu ba'ida, wato su a irin ilimin su yana nesa ne. Wa narahu qarib, mu kuma a ilimin muna ganin shi mene? Yana kurkusa. Sannan wato fada Allah subhanahu alam ya'lam bi anna Allah yara, wanda malai ya kawo mana shi a nan ko, alam ya'lam bi anna Allah yara, wato shin yanzu bai ga Allah yana ganin shi ba? To wannan kuma ayin shi kuma duk ma'ana biyun zai ɗauka. Ilimin Allah, shin bai san Allah yana da ilimi akan wannan abin da ke aikatawa ba? Shin bai san Allah yana ganin sa a lokacin da ya zo zai hana sallan nan? Wato Abu Jahl kenan. Da haka ilimin da ake raba shi zuwa ga Allah ɗayan biyun nan ne, imma ya zo bi ma'anar ilm, ko kuma ya zamanto wato gani wanda wato da ake gani wato na abubuwa. Ina ba ta an gane. Na'am, innani ma'akuma asma'u wa ara, alam ya'lam bi anna Allah yara. Allah ya ce shin bai ga wato Allah yana ganin shi ba? Shi wannan Abu Jahal ne lokacin, kamar yadda zuwa cikin Bukhari da Muslim, ya ce yau kai idan ya ga Muhammadu ya zo yana sallah, ya ce zai zo ya hana shi, zai zo ya taka wuyan shi, zai zo da dutse ya kwaɗa masa, wato a gama da musulunci. Shine Allah subhanahu wataala ya ce annabi ya je ya sallan shi, ya fita ya sallan sa. Annabi ya fita ya je yana sallan sa. Bayan annabi ya fita yana sallah, Abu Jahl ya zo da katon dutse, sai aga ya sake dutsen ya fita da mugun gudu. Mala'ika Jibril ya kai masa hari kenan. Ya ce ai zaki ne, ya ce ai zaki ya ga ya tunkaro shi, sai ya je dutsen ya gudu. To shine Allah yake cewa alam ya alam bi anna Allah yara, shin yanzu bai san Allah yana ganin shi ba? Ara'aita alladhi yanha kenan abdan idza salla. Allah ya ce shin baka ga wanda ya hana bawa a lokacin da ya zo zai yi sallah ba? Ba ga wannan mutumin ba? Hana sallah yana cikin irin shi abin da Abu Jahl yayi. Haka na hana sallah yana cikin wato ka zo ka hana gurin yin da ake sallah. Ana fita a yi sallah ka zo ka hana, shi ma wannan kaman ka hana sallah ne. To Allah ya ce su ire-iren wa'ana alam ya bi anna Allah yara, sun ba su ga Allah yana ganin su ba. Kuma banda hauka ma, kasan na ita Allah ne, kuma a wannan kasa Allah ya ce a bauta masa. To kai ka zo sabiya da ƙin gaskiya da wato girman kai na mulki da guba da hauka da shaye-shaye, ka zo ka ce za ka hana sallah. To amma wancan Abu Jahal ɗin farkon Allah ya yi maganin sa, Allah ya maganin sa. Yana cikin wanda aka ce su ranar yaƙin Badar. Kuma kun san wani kaskantarwan da Allah ya Abu Jahal, ƙananan yara ne fa suka kashe shi a ranar Badar ɗin ma. Asalin kaskantarwan da Allah ya masa, wala ƙananan yara ne suka kashe shi. Da Allah ya nuna shi ba kowa ba ne, ba a samu wani babban jarumi cikin jaruman musulunci ba, kar a sharrafa shi da wannan. Allah sai tura masa ƙananan yara guda biyu zo ka kashe shi. To wannan ya gama, to kai ma ka saurari naka. Yawwa, Allah yana nan bayi bacci. Kamar yadda muke maimaita, duk wanda ya cutar da mu ka aqida mu ya cutar, wallahi baya fiya tsakanin mu da shi. Yawa, wani wai yake cewa lokacin da ni kwanakin ba wai ko muna da wani fati ne ko an dan ba mu wani abu ne, nace ba wani abu da aka ba mu. Yawa, amma dai aqidan mu shine duk wanda ya cutar da mu ba mu ba shi, musamman wanda ya fito a fili ya cutar da mu, to wallahi sai mun yaƙe shi, ba mu ba su. Mu ba ruwanmu da wani ɗan siyasa, ba wani wanda muke masa kamfe.
Ba wani wanda muka taba ganin shi ko muka taba zuwa gurin shi ba a cikin duk wanda ake magana. Amma dai wannan wanda ya bayyana ya cutar da mu, ba mu ba shi. Kamar yadda na faɗa wancan lokacin, Allah ya ba da mulki, Allah shi yake ba da mulki. Mu ba mu, amma dai ba da ƙuri'an ba insha Allah. Yawa, in kuma ya samu dukkan ƙuri'u saura iya namu, to insha Allah da namun zai faɗi bi iznillahi. Da haka Allah ce alam ya alam bi anna Allah yara. Shin shi wannan mai irin waɗannan maganganun bai san Allah yana ganin sa ba? Yazo zai hana annabin Allah sallah. Ara'aita in kana alal huda, ka bar labari idan akan gaskiya yake fa, Qur'ani da sunna yake yadawa akan fahimtar salaf. Aw amara bit taqwa, ko kuma ya umarni da yi taqwa, a bar sata, ko ba haka ba, a ba wa mutane haƙƙin su. Yawa, wanda irin lalacewar mu na 'yan Najeriya yanzu, haƙƙin kuma an baro da shi ake muku kamfe. Yanzu akwai wanda har albashi ma kamfe yake yi. Kaga wannan fa shine asalin an ɗauke ku dabbobi wallahi. Wannan albashin fa fita kuka yi aiki aka ba ku wai, amma wani kamfe da shi yana biyan salari. A wannan asalin shine asalin ƙarshen renin hankali, wanda bashin hakkinka ne dole a baka shi ne, amma kuma wai kamfe ake mana da shi. Allah ya kare mu. Aw amara bit taqwa, ko kuma ya umarni da mene? A ji tsoron Allah. Na'am, Allah ya ce allazi yaraka hina taqumu. Aya ta gaba kenan. Allah ya ce shine Allah wanda ke ganinka a lokacin da kake tsayuwa, wato tsayuwan dare kenan. Shine allazi yaraka hina taqumu. Sai Allah ya ce wa taqallubaka, sannan kuma shi yake ganinka lokacin da kake jujjuwa fis sajidina, a cikin masu sujjada, wato a masallaci kenan, sallan jama'a. To wannan ita ce fassara ta haƙiƙa na wannan ayan, ita ce fassara da malaman sunna suka mata. Amma yan bid'a akwai wani fassara na tuwatuwa da suke masa. Akwai wanda ya san fassara? Na'am. Akwai wanda ya san fassarar da yan bid'a suke mata? Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Jayyid. Jayyid. Wa annabi Muhammad yana jujjuya cikin masu sallah, wai ma'ana a tsatsan shi, a kakanninsa ba a samu wani kafiri ba. Wa taqallubaka, jujjuyanka fi sajidin, cikin masu sujjada, wai ma'ana kakanninsa har ka je ka annabi Adam. Wannan fassara ce ta ƙarya, fassara ce ta tuwatuwa, ba haka fassara ayan yake ba, ba haka fassara yake ba. Wani malamin tafsiri da ya fassara ta haka, babu shi. Yawa, ai nan ne dama, a nan ne ake maganin sai a ce a kawo salaf me suka fassara. Ga Ibnu Jarir, Ibnu Jarir ne Tabari, ya mutu hijira na shekara 310. Sai mu ce ɗauko mana tafsirin shi magani. Ya mutu hijira na shiga, ya rayu a qurunul mufaddala, wanda annabi Allah ce su suka fi kowanne alkhairi a duniya. Mutuwansa ba wai aifuwansa ba, 310. Sai mu ce kawo mana tafsirin shi muji. Ga Abul Lais As-Samarqandi mai tafsirin Al-Bahrul Ulum, ya mutu 375 ko da uku. Sai mu ce kawo mana tafsirin shi muji. Ga irin su Tha'alabi, 400 da ɗoriya, ire-iren wannan, sai mu ce kawo mana tafsirin su me suka fassara. To irin wannan tafsirin ba za ka gan shi a littafi ba, sai dai a bakin yan bid'a. Da haka zancen cewa annabin Allah tun da shi yasa akwai wani nasaba ma da ake kawowa na annabi a ce dan wani har aje ka annabi Adam, ƙarya ne. Nasaba annabi Allah idan ka ɗauka daga ina ne ya inganta shine zuwa Adnan. Daga saman Adnan duk abin da za ka kawo maka kwaɓa ne. Amma in ka ɗauke shi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib har ka karasa kan Adnan, to wannan shine daidai. Amma saman nan kwaɓa ne, ballantana kuma a ce an karasa can ka annabi Adam, wannan kuma hayaniya ne. Da aka cewa cikin kakannin annabin Allah duka musulmi ne, wannan ƙarya ne. Alhamdulillah, alhaqqu ma shaidat bihi al'ada. Hatta shi wa rasul jarima lokacin da ya zo fassara wannan aya innaka la tahdi man ahbabta, wala sai da ya kawo kisa Abu Talib. Wallahi duk mai son karatun ya je ya neme shi, da ya zo fassara innaka la tahdi, wannan da rasul jarima wanda yake ƙoƙarin fara hotonsa a nan garin, Allah ya kare mu daga sharrin sa, ya cutar da mu yana raye, gashi kuma a mace zai cutar da mu. A lokacin farko da aka dan gina kabarin, sun ga bai ji hankalin mutane ba, an dan sa wani girin din kyalle. To kwanan nan sun ga ba kwastoma sosai, sun kara kayata shi. Allah ya raba mu da sharrin. Insha Allah ko gol aka gina ba zai samu karbuwa ba a garin Bauchi insha Allah. Sai dai irin wannan muridan da dama su an riga suna aljihu, amma dai mutane daga garin Bauchi wai su dinga zuwa neman sa a gurin ka, insha Allah ka makara bi iznillah. Da haka tashi da ya zo fasara innaka la tahdi man ahbabta, wala sai da kawo wannan kisa Abu Talib a lokacin da zai rasu.
Annabi Allah yana ce masa qul la ilaha illallah kalimatan ashhadu laka biha inda Allah. Yace ka ce la ilaha illallah kalma ɗaya in zama maka shaida a gaban Allah. Abu Lahab, na'am, wato subhana Abu Jahal da Abdullahi bin Abi Umayya suna zaune a wannan gurin, suna cewa targhabu an millati Abdul Muttalib, yanzu zaka ji kyaman hanya Abdul Muttalib. Wai Abdul Muttalib shine kakan Annabi Muhammad. Sai yanzu zaka ji kyaman hanyar Abdul Muttalib. Karshe ce ala millati Abdul Muttalib, zan mutu a hanyar Abdul Muttalib. A wata riwaya ma ba ayya kula la ilaha illallah, yake ce la ilaha illallah. Wallahi ra'asul jarima a tafsirin shi a ƙarƙashin innaka la wallahi sai da kawo wannan aya, sai da kawo wannan hadisin. To yanzu kaga wannan ya nuna tafsir da kai na wannan ayan ƙarya kuka yi kenan. Tana da kuma kun tabbatar kakansa ala millati Abdul Muttalib ne bauta ne Abdul Muttalib ne yake bauta, bautan gumaka. Da haka kenan cewa wai kakanninsa kaza kaza ƙarya ne. Lallai an samu cikin kakannin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ba musulmai ba, an samu. Alladhi yaraka hina taqum, wato Allah shine wanda ke ganin ka. Malam, lokacin ta hadda na tambayoyi ne ko kuma banda tambayoyi na zallan karatun ne saura minti 10? Na zallan karatun ne saura minti 10 ko kuma lokacin tambayoyi ne? Okay, duka ne da tambayoyin da sauran karatun. Jayyid. Na'am, alam ya'lam bi anna Allah yara. Allah ce yanzu shi, okay, alladhi yaraka hina taqum. Allah ce Allah shine yake, wato Allah yana ganin ka a lokacin da kake tsayuwan dare. Wato Allah yana kallon ka. Wa taqallubaka fis sajidin, haka nan jujjuwa da kake cikin masu sujjada a masallaci. In ka fita sallan jama'a, nan ma Allah yana kallon ka. Suka ce wannan ayan tana cikin da suke tabbatar da wato muraqaba. Wato duk abin da kake yi Allah subhanahu wata'ala yana bibiyan ka, wato yana gani. Kenan duk abin da zaka yi, kai ƙoƙari kai dan Allah, kai kaman kana kallon sa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In ba kallon sa to shi yana kallon ka. Duk wani abu da zaka yi, kai ƙoƙari kai shi dan Allah, kai kaman ga Allah a gaban ka, kaman gashi nan kana ganin shi da idanka. Wannan ayan insha Allah innahu huwas samiu al-alim, wato Allah shi mai yawan ji ne, sannan al-alim shi mai ilimi ne. A ƙarshe ayan shi ma tabbatar da sifa ta mene? Ta ji da kuma sifa wato ta ilimi. Za mu tashi aya wa qul i'malu fa sayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Akan tan Allah ya kai mu wani sati, wato za mu tashi. Kofan tambayoyi suna buɗe musamman a cikin karatunmu idan akwai mai tambaya ko abin da bai. Na'am. Na'am. Gida huɗu. Na'am. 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 Eh, na'am. Eh, na'am. Eh, jai. Ya ba shi Uthaymin ba wai ya kasafta ji a Qur'ani ba ne. Ya kasafta jin Allah ne kashi biyu. Yawa, jin Allah kashi biyu. Ba wai ya kasafta shi duka cikin Alqur'ani mai girma ba ne. Yawa, kamar suna bayanin idan kalmar as-sammu ta zo a Qur'ani mai girma, wanda za ga akwai malaman da suke bibiyar irin wannan babin al-wujuh wan nazair. Sai a kawo maka kalma ɗaya a Qur'ani a ce tana zuwa da ma'ana kaza. Misalin ka ɗauki kalmar al'ummatu, takan zo da ma'anoni kusan guda shida ko bakwai a Qur'ani mai girma. To ire-iren wannan. Amma shi ne Ibn Uthaymeen yana maka bayani akan ji da ake raba shi wa Allah. Eh, imma ya zama to jin saututtuka ko kuma ji bi ma'anar ilm. Kamar yadda can ne kawo mana wato afwan ar-ru'ya. Ar-ru'ya ne ce aka kashi biyu. Ce ru'ya bi ma'anar ilm da kuma ru'ya da wato abubuwan da ake gani. Shi wancan a samu shine kasan shi kashi mene? Kashi uku. Kashi uku ya kasafta shi. Sai bi ma'anar tahdid, bi ma'anar al-istijaba, bi ma'anar mene? Al-wa'id. Al-wa'id, at-tahdid, al-istijaba. Ina kama haka malai ya fassara su, ai ya kasafta su. Na'am. Shi Allah ne kadai. General a Qur'ani. Eh na'am. Eh na'am.
Sai ƙarin bayani.
Eh jami afwan, ya kasafta ji gida biyu. Yace na farko akwai sam'un ya ta'allaqu bil masmu'at, ji wanda ke rataye da abubuwan da ake ji. Sai kuma bi ma'anar ijaba.
Sannan sai ƙara ɗaukan nau'i na farko, shi kuma ya kasafta shi mene? Ya kasafta shi kashi uku. Wato yake cewa akwai wato sam da yake ma yuqsad bi at-ta'yid, muka ce karfafawa, sannan akwai at-tahdid kaman tsoratarwa, sannan kuma akwai ma yuqsad bi bayanu ihabatillahi subhanahu wataala, wato gamewan Allah subhanahu, kiyayewan Allah subhanahu wataala da ihaban sau bayinsa. Na'am, wannan shine, an gane dai. Na'am, ba wai Qur'ani ba ne zai bi kimiyya. Kimiyya ita ba ma ya kamata ba, ita ne za ta bi hadisi. Yauwa, hadisi ba shi zai bi kimiyya ba. Na'am.
Malam, wanda suke nuna cewa fahimtar Qur'ani su ɗora shi a
Na'am. Na'am.
Ai su kansu ba su da ma tabbas abin da suke.
Haka sosai ma.
A kada a
Na'am.
Shi babban scientist da ya yi ƙoƙari ya gano atom, wannan
Na'am. Eh, na'am.
Bayan ya nashi binciken ya kawo hujjoji.
Na'am.
Lokacin da ya shuɗe ba duniya, wanda ya zo sai musu wannan gaba ɗaya.
Shi ma ya kawo nashi.
Ya kawo nashi.
Haka ne.
Wani ma da ya zo sai sake musu wani ɓangare.
Shi ma ya kawo nashi. Shi ne.
To ka ga wanda ce an
Kaga bincike ne na wasu manya-manyan arna. Su ma suna ijtihadin su. In wannan ya kawo bayanansa, wani ya zo a baya ya ƙara bincike sai ya rusa na abin nan ɗin shi. To yanzu Allah, wanda ya fahimci musulunci irin wannan ne zaka ɗauko? Wai shi ne zaka ce wai ai kai tunda kai ustazi ne, kai ɗalibi ne, ka tsaya a Qur'ani da hadisi. Wa amma akwai hadisan da wai kimiyya ne za ta yi bayanin sa. Yanzu Allah, ko wani mai hankali da ya fahimci musulunci ya ɗauki wannan? Shi yasa wasu malamai suka ce hatta tafsiru ilimin bai halatta ba. Ka fasara ayoyin Qur'ani da abin da ya shafi bincike da aka yi na sararin samaniya ko wani bincike da aka akan bishiyoyi, suka ce bai halatta ba. Me yasa suka ce bai halatta ba? Suka ce soyayya da wannan binciken abu ne wanda akan iya samun canji a cikinsa. Shi kuma tafsirin Alkur'ani mai girma abu ne wanda ya kasance tabbatacce tsayayye. Wala da wannan wasu suka ce bai halatta ma irin wancan nau'in tafsirin ilmi ba. Amma yanzu ka zo kana bayanin akan hoto, za a ce ai kai yanzu jahili ne. Kimiyya kawai ta tabbatar da cewa ai da hoton nan da bidiyo duk ɗaya ne. Na haka yanzu duk wani bayani da zaka zo ka ta yi a matsayin jahili kake. Hadisai da ka riƙe kusan guda 20 ko 30, har a haka a matsayin jahili kake, wannan wai ba su da amfani. Yanzu wannan kimiyya ita za a gabatar. Na ce idan muka bi wannan babin abubuwa, har lissafin kwanan watan da sai mun ɓata shi. Wallahi watannin musulunci na sai mun ruguza shi idan muka bi tsarin wai kimiyya da kuma wani bincike na zamani. Yanzu misali idan ka je, idan manzo an samu a sunna, manzo Allah idan zai fara dawafi sai ya cire hannun shi na dama sai ya fito da shi. Me yasa annabi yake haka? Saboda da mushrikan Makka sun ce akwai wasu mutane za su zo muku daga Madina, wato yunwan Madina da zafin Madina ya raunana su. Annabi ya ce to za a fara a cire dantse ɗaya su gan mu da ƙarfin mu. Sannan kuma an zo sa yi baina Safa wal Marwa, shi ma a ɗan yi faffoti. To da lokacin duk kasuwoyin kafiran suna zagaye da wurin. Annabi ya ce a ɗan yi faffoti dan su gane fara ƙarfin mu. Yau ba kafiri kwata kwata a gurin, yau ba kafiri ko ɗaya a wannan gurin. Sai mu ce menene an bi tsarin irin wannan tunanin? Sai mu ce to yau shi a daina shi, inda ba wani kafiri da za a nuna masa wannan ƙarfin. Kun gane irin tabargazan irin waɗannan tunane-tunanin? Yau za mu iya rubuta abubuwa da yawa a musulunci in mun ce za mu bi wani lissafi ko wani bincike da aka yi na kimiyya. To kimiyyan bi take yi, ba binta ake yi ba. Na dai wai tambaya dai. To insha Allah za mu tsaya haka. Abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan shi, abinda mu kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Za mu tashi wato ayan da take tabbatarwa Allah subhanahu wataala, wato qul imanu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Akan wannan ayan za mu tashi insha Allah. Na'am. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam.